Assalamu alaikum. Za mu ci gaba da darasinmu na creating hospital management system. So ba ku manta ba, a darussan baya da darasin da ya gabata duka mun samu mun yi wannan, mun yi adapter buttons wanda mun samu tsaiko. Wannan tsaiko da muka samu shine yayin submitting sai ya katse mana shi haka. So wannan katsewa da yake yi, ga abubuwan da ya ja yake yi nan. So nan zan zo in cire mai wannan abun modal, zan cire mai shi. So again, bayan na cire shi, ok, zan zo wannan abun shi ma zan zo cire shi. So I think, okay, I think zan bar wannan, zan bar shi saboda na lura wani stylist ne ɗin daban. So yanzu in muka yi submit, mun ga gashi abun mu na yi. So yana ganin form namu. So yana ganin form namu, ga request da yake dawowa da shi. Muka duba a nan za mu ga yana ce mana so okay, baya ganin sweet alert na farko. Ga dai error da yake ba mu. So wanda zan yi ƙoƙari in wannan nasu kafin mu ci gaba. So bari mu je mu, so sweet alert CSS baya ganin shi. So zan je wajen header, zan duba CSS na sweet alert, gashi nan sweet alert 2. Zan je wajen public accessed vendors. So ga nan sweet alert namu. So sweet alert, so shi ba all ba. So zan cire wannan all ɗin. So yanzu ba za mu gani, za mu ga error ɗin babu na sweet alert. So wannan abu da yake kawowa so yawancin error, I think za mu je mu cire, za mu je footer, za mu cire wannan abun for now. Wannan abun a apex ɗin nan za mu cire shi. Ba zan sake wannan abun nashi. So error ɗin ya ɗan ragu. Yanzu baya ganin saboda ban connecting internet ba, baya ganin wannan on PKG na file point ɗin nan, baya ganin abun file point. Dole ina son in dinga ganin abun file point sai na connecting internet. So wannan yanzu ba zan damu da shi ba saboda ba shi ne a gabana ba kusan yanzu. So wannan muka submitting, ga error, ga shi abin da yake ba mu nan. So mu duba mu gani, za mu ga yana ba mu status nashi okay, status 200. So amma kuma akwai text namu yana zuwa empty, so ba mu ganin komai. Ba zan duba in gani. So abun kawai shine yana ba da wancan baya shiga. Abin da muke so shine muna so mu ziyarci wannan page ɗin ne. So bari mu kalle shi, process slash doctor. So kun ga ai ba mu defining path ba. So ba mu da wani page mai irin wani, kamar ba mu defining path nashi akan ya ba mu wannan path ɗin ba. So sai mun je nan, I think ina za mu je wajen route namu tukunna. Ina route ɗin yake? So ga admin namu. So yanzu ne za mu defining ya ba mu wannan. Za mu zo mu ce process. So sai mu ɗauko wannan abun mu bashi. So amma mu sani a process za mu yi amfani da mai sunan shi, za mu yi amfani da regular expression.
So za mu yi amfani da regular expression nan, za mu zo mu saka forward slash, sai mu buɗe bracket haka, mu ƙara buɗe wannan bracket ɗin. So sai mu fara kawo regular expression namu. Za mu ce from A to Z ya je mana, from 0 to 9 ya je mana. So a bayan shi nan sai mu zo mu sa plus. So wannan kenan a process page namu. Sai mu zo nan mu zo mu sa else if process is equals to request and output. So ai dole zan saka su a cikin wannan abun ne a cikin pragma. So ban zo na saka su a cikin pragma ba. Wannan zan ce process. So ba zan fara, zan ce echo yes. Ina so in gani ne ko yayi. So echo yes. So kun ga gashi yana ce mana a okay, unknown modifier. So baya ganin wannan. Da haka zan je akwai wannan abun da muka saka, wannan kenan, zan cire shi. So yana ce unknown modifier shi ma wannan again kuma. So ban san me yasa yake bani wannan error ɗin ba, zan sake dubawa da kyau mu gani. So ina jin zan gwada zuwa nan in saka mai wannan haka. So in kuma komawa. So har yanzu yana bani wannan error ɗin. So gashi za mu yi shi kamar haka. Gashi abin da na gyara, wato wajen escaping a delimiter na regular expression ne muke samun problem. So yanzu kun ga gashi yayi yes. So yanzu ina so ya dawo min da ya dinga ban doctor ɗin nan. So abin da zan yi da farko yanzu ba zan ce print r, sai in ce output. Ko yawwa, zan ce output mu gani. Gashi ya bani array admin process doctor is equals to doctor. Gashi ya bani wannan ɗin. So yanzu me nake so in yi a nan wajen? Misali yanzu in ce echo output 1, tunda array ne, in kira key 1 nashi mu gani. So kun ga zai bani doctor. So yanzu kai tsaye zan zo in ce a nan zan zo in creating switch element, confirm, ko in ce yanzu zan zo in ce page is equals to output, page is equals to output 1. Sai yanzu in creating switch element a nan. So page, ko kuma ma ba sai na creating switch element ba, I think ba sai na creating switch element ba, zan bar shi haka. Akwai abin da zan zo in saka nan a gaba. So wannan saboda security ne shi yasa na so in creating, amma ba sai na creating ba. So zan zo in ce request URI, which is require admin controller. Sai in zo nan in ce process slash, sai in ce page, so dot php. So kai tsaye zai bamu wannan. So yanzu bari mu gwada mu gani. Zan je wajen process ɗina, ina controller ɗina, ga process ɗina, ga doctor.php ɗina nan. Yanzu ba zan zo nan in ce wannan sai mun tura request ne za mu gani. Yanzu ba zan zo kawai in ce echo yes nan. Da.
Mun je mun yi daidai, zai ba mu yes namu. Da kun ga gashi, so it means ya gani kenan mun yi daidai. So mun gama da wannan. So abu na gaba shine yanzu mu koma doctor page namu. So ga doctor page namu nan. Yes, yanzu bari mu gwada adding doctor again. Bari mu gwada adding doctor. So ga error da yake ba mu nan. Har yanzu ban gane mai error ɗin ba ne. So amma ba zan je ni in ce idan ya bada error ya cire. A nan shine wannan abun namu ko overlay namu. Overlay namu yana zuwa. So zan ce overlay namu idan aka zo success, so ya class add ko a'a, add class, ya add mai class demon a jikin shi, ya kulle shi. So haka ma idan aka zo wajen error ɗin nan, shi ma ya adding mai kamar haka. So yanzu abin da zan duba a nan shine gashi yana ganin abin. Kun ga 200 ɗin nan, it means yana ganin wannan page ɗin. Yana ganin shi normally, yana ganin shi yana tafiya. So yana ganin shi yana tafiya. Yana ganin shi a post, a get kuma, a get yana ganin shi. Yes. So wannan error, in ce console log error. So in dawo in sake taɓa shi. So gashi error ɗin da yake ba mu. So a error ɗin dai baya specifying error ɗin ne damuwa, ya ce ga matsalan. So amma wannan yana nuna cewa a request ɗin baya tafiya ba ne. Abin da ke nuna cewa request ɗin baya tafiya, matsalan kenan. So dole baya ganin page ɗin yadda ya kamata. Dole baya ganin page ɗin yadda ya kamata. So yanzu ba zan zo in yi haka. Ba zan zo in yi haka in ce /admin process a nan. So ba zan sa /admin process. Ba zan yi refreshing. Ba zan ƙara taɓa submit. To kun ga yanzu gashi yana ganin page ɗin. So yanzu yana ganin page ɗin. Yanzu zan zo in saita wannan, zan zo in saita mai sunan shi sweet alert ɗina. Zan saita sweet alert, zan ce if data.s is equals to 1, so ina kiran sweet alert swal. So kaga swal.fire success, ya kira data.m ya ba da success na icon, icon of success. Idan haka ya faru kenan fa. Idan har haka ya faru, amma idan haka bai faru ba, else swal of fire warning data.m in warning, sai kuma icon na warning. So wannan kenan. Idan kuma duk wannan bai yiwu ba, so za mu zo nan. A nan kuma za mu sa a error wajen wannan data m, tunda nan babu komai, zan ce a internal error. Wannan zan ba shi icon na error. So ba zan sake wannan abun nashi. So add doctor, yanzu muka taɓa, kun ga gashi yana ba mu error, which is username and password fields are required. So yana ba mu error akan dole sai mun saka username, dole sai mun saka password. So wannan abu yayi kyau. Yanzu ba zan zo in saka misali username, in saka Rimi, password 1234, ce mail.
Specialization, which is a doctor ne. So doctor ne, a username in ce doctor ne, a ina yake? In ce is a dentist. So hoto fa shine ga nan hotonmu na saka mai. So I think za mu zo mu wannan abun nashi ya dinga scroll, don yanzu na ga baya scroll. In ya kamata a ce ya scroll amma bai yi ba. Haka za mu sa shi ya dinga scroll a darasi na gaba. Dan taɓa submit. So yana bani internal error. So zan kalli error ɗin a nan ƙasa. Zan duba in ga a menene ya faru yake ba da wannan internal error ɗin. An duba server ɗina mu gani. So ga inda aka samu error nan. So a server ɗina yana ce shi baya ganin hoto. Yana ce undefined array key image on process doctor on line 10. So shi undefined array key. So baya ganin hoto kwata-kwata. So wannan za mu magance matsalar yanzun nan insha Allahu, amma ba zan ƙara kallon form ɗina tukunna. Na kalli wannan, yes. Ina so wajen image gashi input type file image name image kuma again. So kuma entity type multipart form data duka an seta su, which is zai taimaka wajen shigar da wannan abun. So ba zan yi wani abu mu gani. Process, tunda baya ganin image array na image na files, baya ganin image a wannan. So akwai wani abu da za mu yi mu iya dubawa mu gani idan yana turo mai abun ko baya turo mai. Yanzu ko na ƙara submitting zai sake bada internal error. So gashi nan error test ɗin gashi yana faɗa cewa error test. So I think ba zan cire wannan kawai ya dinga bada error test kawai. Response test. So ban san ya aka yi baya ganin wannan array key na image ɗin nan ba. Wanda za mu yi yanzu shine echo JSON. Maimakon mu ce echo JSON sai mu zo mu ce mai zan kulle su duka, ba zan wannan abun nasu duka. Echo print r, echo print r post. So wannan issue da muke samu yanzu na debugging nashi, na ga cewa daga Filepoint ne yake bamu wannan matsala. Daga Filepoint ne yake bamu wannan matsala, yake sa ba ma iya wannan abun nashi, daga Filepoint ne. So abu mafi sauƙi mafi a'ala da za mu yi, za mu zo admin.js namu. So ga nan inda muka creating Filepoint namu nan ko? So ga nan kuma inda muka bashi image type, accepted image wanda zai accepting nasu. So akwai abu da za mu zo mu ƙara creating. So amma already za mu ɗauki name ɗin nan ne kawai mu bashi. Za mu zo mu nan mu ajiye name namu, sai mu sa mai comma a cikin wannan abun Filepoint namu. So muka yi haka sai mu kuma zuwa nan. I think mu zo cikin wajen add files namu. So.
So a nan ma za mu kira a font. So za mu zo mu yi kamar haka, za mu yi shi kamar haka. So kun ga nan mun appending a form namu da key na shi wannan form ɗin. So za mu yi shi kamar haka. Muka yi shi kamar haka, yanzu sai mu ƙara gwadawa mu gani. So zan yi refreshing. Ya image ɗin tukunna zan fara sakawa ma. Sai in ce submit. Kun ga gashi yana kallon image ɗin yanzu. Image submitted successfully. Wannan wajen debugging ne na saka shi, bari in je in cire shi, in dawo da abun yadda tsarin shi yake. So ga yadda tsarin abun yake nan gaba ɗaya. Yanzu na saita shi, na ganin shi da shauransu. Yanzu ko mun zo mun taɓa mun saka hoto, a insha Allah muka taɓa shi, za mu ga yana ce "Username and password are required." So username Shuraina 9, password 1234, yes, and male, specialization dentist. So gashi nan yana ba mu cewa error occur, integrity constraint violation 162 duplicate entry. So already na riga da na ɗazun nan da muka taɓa ya submitting mana, ya submitting mana. Don haka zan je zan share wanda ya submitting mana. So zan share wanda ya submitting mana tukunna. Ga wanda ya submitting mana nan, zan share shi, sai in sake saka nawa ni yanzu. So amma wannan abun yana ta ba mu issue, bari in gyara shi kawai mu wuce wajen. To domin mu gyara wannan abun namu, domin mu gyara shi, za mu je CSS namu. Kun ga wannan CSS ɗin, za ka zo ka saka shi, za ku kwashe shi duka. So I think ban san ya za ku iya kwashe shi a haka, za ku iya stopping video ɗin, sai ku kwashe shi, sai ku zo nan ku zo ku pasting. Sai kuma mu ƙara mu je wajen a wannan wajen. So a cikin wannan modal namu, wannan modal dialog scrollable ɗin, za mu cire shi. So za mu cire shi. So muka cire shi ma, akwai abu da za mu canja a modal ɗin a nan. So ɗazu na zo in cire, na so in cire su amma na bar shi wannan abun. So za mu cire shi kai tsaye ma, za mu cire span ɗin. So za mu cire span ɗin kai tsaye da shi da wannan abun da ke gefen shi, BS check ɗin nan, shi ma duka za mu cire shi. So babu amfani da button na wannan. So no need for it. So yanzu in muka taɓa, za mu ga, kun ga muna iya scrolling. Muna iya mu taɓa shi kamar haka. Gashi muna iya scrolling. So in ba haka ba za mu ta shan wahala. So sai abu na farko, abu na ƙarshe da muka manta ba mu yi ba a wajen nan kenan, a doctor, a modal namu na doctor, shine ba mu saka ya duba cewa ya ba da unique username ba. Wato idan akwai wani irin username ɗin nan ya ba da error, ba mu saka shi ba. So lallai dole za mu zo nan mu saka shi. Yauwa, saboda in ba haka ba aka samu username error, so za a samu na baban Aisha. So za mu zo nan mu ce user, sai mu ce db table this table, sai mu ce where username is, where username data username first. So I think ma ba sai mun yi shi haka ba, za mu zo za mu iya zuwa mu ɗauke shi mu saka shi a nan. Mu ce else if, else if, sai mu zo sai mu ce username already taken, please change another one. Sai nan in zo in sa else ɗina, in zo in share wannan. So ba mu buƙatan shi. So I think haka yayi. If else if So kuma yana bani kuma wani error. So ga error ɗin da yake bani nan. So else if idan ya samu wannan, idan wannan ya returning, a ya returning zai bada wannan error ɗin. So yanzu bari mu koma. Already mun saka username a database namu, gashi mun saka da user. Ok, ba mu da wani user, ba mu saka user ba. So specialization dentist, ko ni nake ta sakawa abuna dentist. So gashi successfully added. Mun adding a abu ɗaya. Mun taɓa browse shi, kun gani. So gender kuma yana ba mu zero. Ok, dole zan canza gender ɗin nan. Abin da yake faruwa shine wajen process, a wajen gender za mu zo mu ce if gender, idan an shigar da gender, an shigar da shi, so ya ba da 1. Else kuma idan ba shigar da shi bai ba da 2. So 1 namiji, 2 na mace, haka za mu saita shi. So yanzu zan ƙara zuwa in share wannan abun mu gani. Zan ƙara submitting. So gashi na submitting yayi. Zan yi wannan abun nashi. Zuwa zan duba wajen gender. Kun ga gender yana ba da 1 saboda na wannan abun nashi. So wannan kenan. Yanzu sai mu ce muna so mu ƙara submitting. Ga yana ba da internal error. So wannan ban san dalilin shi ba, shi kuma bari mu gani. So yana ce undefined variable message. Oh shit. Akwai abin da muka yi kuskure. Message ɗin sa na je na sa M. Ya kamata a nan in sa message ne, sai na saka M. So which is kuskuren da muka yi, kuskuren da na yi kenan. Ya kamata in sa message ne sai na saka M. Yanzu ba zan sake yi mu gani. Gashi yana bani username already taken, please change anode with another one. So wannan kenan akan yadda ake adding. Wannan mun gama da gefen adding kenan. Aƙalla zan adding doktoci kaman guda 20. Zan adding doctors kaman guda 20. So saboda nan gaba kuma za mu ga yadda za mu zo mu yi wannan read page. Read page ɗin nan mu reading, mu zubo da su da yawa, mu zubo da su a nan, ko mu tackle, mu yi amfani, mu dinga kiransu daga database namu ta hanyar amfani da process page. So za mu dinga kiransu mu ga wanda suke active, wanda za a deleting da shauransu duka. So sai a karatu na gaba duk za mu ga wannan. Yanzu kam sai dai in ce na bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.